أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ya ba mu aron rayuwa zuwa ga wannan yini mai albarka don ci gaba da shirinmu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da bin hanya wacce za ta samar mana da rayuwa mai albarka duniya da lahira. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan ni'imomin da ya mana. Muna roƙon shi ya ƙara mana sabati da imani da kuma ƙara mana gudunmawa, ya karɓa mana kyawawan ayyuka, ya gafarta mana munana. Yan uwa, in ba a manta ba, muna magana ne akan ababen da suke jawo tasgaro, su jawo cikas, wanda za su hana mutum samun albarka a wannan rayuwa ta duniya, wanda muna kawo misalai ga ainihin wato wasu abubuwa wanda suka shafi wannan duniya, musamman ma idan mutum ya karkata ainihin wato zuwa ga ita duniya, ya manta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi don shi, ya manta da abin da yake shine ainihin wato muhimmi a gare shi. A wancan karo mun yi magana akan ainihin wato ɗaya daga cikin waɗanda ainihin wato abin nan suka karkata zuwa ga duniya, suka tara ta, amma da ya mutu ya zama cewa gawansa bai samu kima ba saboda shagaltuwa da 'ya'yansa ko zuriyarsa suka yi na abin da ya shafi sarauta. Imamu Zahabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, ya ba mu labarin ainihin wato wata kissa ita ma mai ban mamaki a cikin lokacin da yake magana akan tarjaman ainihin wato Albarmaki. Imamu Zahabi yake cewa ya kasance Khalidu, ma'ana Khalid, min rijalil alami, yana daga cikin mazaje wanda duniya ta san da su, duniya ta san girmansu, duniya ainihin wato ta san matsayinsu, har ya kai ga cewa ya kai zuwa ga samun mafi girman ainihin wato matsayi a ainihin wato daular Abi Ja'far. Wato ya samu girma da matsayi a wannan daula, ya zama babban mutum wanda an san ko shi wane ne. Sannan har ya kasance ma ɗansa wanda ake cewa ainihin wato Yahaya, wanda ya zama kamilar su'udadi, mutum ne wanda ya cika wajen ainihin wato iya mulki da kuma ainihin wato tsara abun nan, har ya zama mai cewa jalil, bi ma'ana jalilal miqdar, wanda kuma yana da matsayi mai girma, ana girmama shi, ta yanda ya zama cewa har ya kai ga ainihin wato Imam Al-Mahadi, ma'ana Al-Mahadi ɗaya daga cikin sarakuna ainihin wato na Abbasiyawa, don ilaihi waladahu Ar-Rashid, ya ɗauki ɗansa ainihin wato Rashid ya bashi, ya ci ainihin wato ya tarbiyyansa. Kuma alhamdulillah, fa ahsana tarbiyatahu, ya kyautata ainihin wato tarbiyan wannan ɗana shi Rashid, wa addabahu, ya masa tarbiya wadda take ainihin wato mai kyau. Amma falamma afdatil khilafatu ila Rashid, lokacin da ainihin wato mulki ya koma hannun shi wannan ainihin wato Muhammadun Rashid, lokacin da ainihin wato mulki ta koma hannunsa, radda ila Yahaya maqalidal umur, sai mai da dukka wata jujjuya al'amura, mabuɗan duk abubuwa, sai ɗauka ainihin wato ya ba mu wannan Yahaya. Wa rafa'a mahallahu, ya ɗaga ainihin wato darajar wannan Yahaya. Wa kana yukhatibuhu ya abi, wani lokacin zai masa magana ma sai ya ce ya abi. Me yasa? Saboda ban manta ba, shi ya tarbiyyansa, ya zauna tare da shi a matsayin yadda baban shi ya bashi. Fa kana min a'zamil wuzara, ya zama daga cikin wazirai ainihin wato mafi girma gaba ɗaya. Wa nasha'a lahu auladun saru mulukan, ya samu yaransa da suka taso duk suka zama ainihin wato sarakuna, manyan mutane. Wala siyama Ja'far, musamman ma ainihin wato ɗansa Ja'far. Ka iya cewa kamar yadda Imamu Zahabi ya ce, wa ma adraka ma Ja'far, wai wane ne wannan Ja'far ɗin? Ce lahu naba'un ajib, yana da abubuwa ainihin wato na labarai wanda suke a kan shi, wanda suke ababen mamaki. Amma abin da ya faru shine da kuma wasu al'amura garibai ainihin wato tare da shi, baqiya fil irtiqa'i fi rutbatin, yana nan a matsayi maɗaukaki na girmamawa, na walwala, na jin daɗi ainihin wato a cikin wannan gwamnati da mulkin ɗin. Kai har ya zama yana musharaka da khalifa cikin ainihin wato dukiyarsa da dukkan wani ababe na jin daɗi, yana mu'amala da khalifa, yana musharaka da shi. Wa tasarrufihi fil mamalik, har a tasarruf nashi a cikin mamalik nashi gaba ɗaya, wannan bawan Allah yana musharaka da shi. Summan qalaba dastu fi yawmin, Rana ɗaya ya juya, abubuwa suka rikice, aka samu matsala ainihin wato tsakaninsa ainihin wato da khalifa. Daga wannan lokaci ne fa faƙutila, khalifa ya sa ainihin wato aka kashe shi. Bayan an kashe shi, wasu jina abuhu, aka ainihin wato shi Jafar ɗin aka kama babansa, aka sanya shi a kurkuku, wa ikhwatuhu, da 'yan uwansa, ilal mamat, har zuwa mutuwa cikin kurkuku. Ka duba yadda jiya suke jin daɗi, ka dubi yadda jiya suke da matsayi, amma ka dubi yau yadda abun ya koma kuma su ne a kurkuku, bayan su ne da girma, su ne da matsayi. Kamar yadda kake ganin dai rayuwa yau yake faruwa da waɗanda ainihin wato suke shugabanni wanda suka karkata zuwa ga duniya. In ya zama da jiya gwamnatin su ne, yau ba tasu ba, ya zama cewa an canja su, an koma su zuwa kaza. Wanda jiya su ne masu shugabanci da 'ya'yansu su ne masu mulki, su ne masu kaza, suka manta da Allah, suka shagalta ainihin wato da abin da ya shafi duniyarsu. Rana ɗaya al'amari sai zo ya juya, sai su dawo kaman ba su ne jiya ba, kaman ba su ne shugabanni ba, kaman ba su ne masu mulki ba, kaman ba su ne masu jin daɗin nan ba. Sai zama rayuwarsu in kalaba, ya juya ainihin wato ya zama wani abu daban. A wannan lokaci, fama ajhalu man yaktar, Imamu Zahabi yake cewa fama ajhala man yaktaru bid duniya, mamakin ainihin wato wanda mamakin jahilcin wanda ainihin wato ya rudu da duniya. Kai mamakin jahilcin wanda ainihin wato zai rudu da duniya, ya ɗauka ita ce komai, ya ɗauka halin da yake ciki ba za ta taɓa canjawa ba, haka zai rayu, haka zai mutu. To wanda ya ɗauki wannan ya ɓata a kansa lokaci, kuma wala Allah ma ya ta abubuwa wanda ya fusatar da Allah subhanahu ta'ala wajen ƙin bin addini, wajen ƙin yin abin da ya kamata, wurin rashin kulawa, ya fantama ga duniya sai ta abin da ya ga dama. Ya manta da cewa duniyan nan gida ce ta ruɗi, ba gida ce ainihin wato ta dawwama ba. Imam al-Asma'i rahimahullah ta'ala yana cewa sami'tu Yahya ibn Khalid, ce na ji Yahya ibn Khalid, wannan duka maganan Imam Zahabi ne, ce na ji Yahya ibn Khalid, wancan Khalid din da aka kawo maganarsa da ɗan sannan Yahaya, ya kulu, yana cewa a duniya duwalun, ma'ana ita duniya juyi juyi ce, ma'ana juyi juyi ce, kamar yadda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ita duniya duwalun, juyi juyi ce, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Don haka a lokacin da kake kai ne, ka yi ƙoƙari ka yi ababen da zai sama maka rayuwa mai albarka. Ranar da ya zama ba kai ɗin ba ne, sai ya zama wannan abin da kai na samun rayuwa mai albarka ba zai taɓa gushewa tare da kai ba, yana nan a tare da kai, ba za ka taɓa rabuwa da shi ba. Amma lokacin da Allah ya baka ni'ima ka manta, to ranar da duniya ta rabu da kai, to zai zama cewa kuma ka faɗa wani rayuwar da an ma manta da kai ainihin wato kenan gaba ɗaya. Don haka a duniya duwalun, duniya juyi juyi ne, yau kai ainihin wato gobe wani. Walmalu ariyatun, sannan ita dukiya kayan aro ce. Almalu ariyatun, dukiya kayan aro ce aka baka a hannunka. To wannan abin aro da aka baka, ka sarrafa shi yanda ya kamata, saboda ranar da za ka dawo da shi ya zama cewa babu damuwa. Amma in ka sarrafa shi bayan da ya kamata ba, to ran da za ka dawo da shi fa ba za ka iya dawo da shi ba. Kar a manta, ran da za ka tsaya a gaban Allah za ta tambaye ka abubuwa guda huɗu ko biyar a wata ruwayar. Kuma ka sani daga cikin abin da za a tambaye ka, za a tambaye ka akan dukiya, ta inda ka samu da kuma ainihin wato me ka kashe. Sai an tambaye ka ya kai ka samu, a ina ka samu, sannan kuma a tambaye ka ainihin wato ya kai ka kashe. Walana biman qablana uswatun. Malaki a nan sai shi wannan ainihin wato Yahya ibn Khalid yake cewa walana biman qablana uswatun, ya kamata ya zama a gare mu daga waɗanda suka wuce abun koyi. Ya kamata waɗanda suka rigaye mu su zama abun koyi a gare mu, waɗanda suka gabata su zama abun koyi a gare mu da ayyukansu ainihin wato na ƙwarai. Sannan wa fina liman ba'dana ibra, mu kuma yanda shi yana magana tun da yau ga irin halin da ya shiga a kurkuku da sauransu har mutuwa, sai ce to mu kuma ya kamata mu zama ga wanda za su zo a bayanmu ibra, mu zama abun faɗakuwa, mu zama abun lura. Wanda ya zo in ya tuna mu, ya tuna irin rayuwarmu, ya tuna tarihinmu, sai ya zama masa abun lura, ya kula, ya yi tunanin ya zai sama wa kansa ainihin wato mafita a cikin al'amura gaba ɗaya. Suka ce a wannan lokaci kila inna waladan li Yahaya, suka ce wani yaro daga cikin ainihin wato 'ya'yan Yahaya, kala lahu wa hum fil quyud, yana gaya masa lokacin suna cikin sarka, suna cikin ainihin wato kurkuku, Na gwamnati a wannan lokaci ya ce, "A ya abati, ya kai babana," yake cewa, "ba'da al'amri wan nahyi wal amwali sirna ila hadha." Yace bayan da mu muke umarni, mu muke hani, ga dukiyan da muka tara, sirna ila hadha, yanzu izuwa ga wannan muka dawo, izuwa ga wannan rayuwa muka sami kanmu. Ma'ana yana nadama saboda lokacin da ya samu daman bai abin da ya kamata ba. Qala, sai ce masa, "Ya bunai, ya kai ɗan ɗana, ya bunai, ya kai ɗan ɗana, da'awatu mazlumin ghafilna anha." Ya ce addu'an wanda aka zalunta ne muka manta da ita a wancan lokaci, ita ce yau ainihin wato ta dawo kanmu. Yana gaya masa, kai ma haka, lokacin da aka baka dama ka ɗibi dukiyan al'umma, ka yi almubazzaranci da ita, baka yi abin da ya kamata ba, baka gina makaranta ba, baka gina masallaci ba, baka gina ɗaiɗaikun al'umma ba, baka sama ma al'umma mafita cikin al'amurarta ba, bal ma ka zalunce ta. Wanda aka zaluntan sun ɗaga ni suna, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." To za ka ga sakamakon wannan abun bayan lokacin da ainihin wato ka bar wannan guri da ka samu dama. Yasa yake cewa da'awatu mazlumin ghafilna anha, addu'an wanda aka zalunta ne wanda muka rafkana daga ita, muka manta da ita, ba mu iya ainihin wato tuna ta ba. Lam yaghfulillahu anha, wanda shi kuma Allah subhanahu wataala bai rafkana ainihin wato daga wannan ba. Haka ya kawo wannan kissa da wannan bayani a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ainihin wato kyautatawa da yin abin da ya kamata ainihin wato a rayuwarmu. Don haka a kula. Shi ya sa ma game da abin da ya shafi rayuwar duniyan nan, Allah subhanahu wataala da kansa ya ja hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda in dai har mutum zai karkata ga wannan duniyar fa, to maganan samun rayuwa mai albarka fa an samu matsala, an samu matsala. Ya zama kuma ya ɗauki ita duniyan ita ce komai kawai, bayan ita babu wani abu, to wallahi an samu matsala, an samu matsala. Amma kamar yadda muka faɗa a majalisi na baya can cewa ba an hana neman duniyan ba ne, amma kar a shagalta da ita, kar a shagalta ainihin wato da ita, a yi abin da ainihin wato ya kamata, kar a shagalta gaba ɗaya da abin da ainihin wato yake cikinta. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa, "Wala tamuddanna aynayka, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi, linaftinahum fihi, wa rizqu rabbika khairun wa abqa." Kaga wannan cikin Suratu Taha, Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Wala tamuddanna aynayka," ma'ana kar ka dinga tura idanunka, kar ka dinga jefa idanunka, kar ka dinga sanya hangenka da kallonka, ila ma matta'ana bihi, izuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi, azwajan, ainihin wato na mataye. Ka ba su mataye kyawawa, ka ba su mataye masu siffa kaza, ka ba su kaza kaza. Kar ka dinga jefa idonka izuwa ga ainihin wato wannan wanda muka ba su. Allah ce azwajan minhum, Allah ce wannan gaba ɗaya zaharatal hayati duniya, wato fure ne kawai, kwalliya ce, ado ce kawai ta rayuwar duniya. Allah ce mun yi haka ne linaftinahum fihi, saboda mu jarrabe su a duniyar, saboda mu jarrabe su mu ga ya za su yi mu'amala da ainihin wato ita. Sai Allah ya ce wa rizqu rabbika khair wa abqa, wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wa alhali arzikin Ubangijinka wanda ya maka na jin daɗin rayuwar duniya da gidan lahira, wannan khairun, shi ya fi alkhairi, wa abqa, kuma shi ya fi wanzuwa, bal ma shine wanzazze, duk abin da ba shi ba babu wanzuwa da shi. Malai yake cewa a nan, fasamma Allahu dunya zaharatan, wa zaharatu jamilatun walakinna sur'ana ma tadhbulu. Yace sai Allah ya kira ta ma'ana da zahara, fure. Shi kuma fure ko shi ka gan shi, za gan shi da kwalliya, za gan shi da kyau, za gan shi da ado, yana da kyau, yana ɗaukan ido, amma sai dai zuwa wani ɗan lokaci kaɗan zai ɗashi, ma'ana zai zama cewa ya yankwane, ya zama wani iri daban, bai da wani amfani, bai burge ma wanda yake mu'amala da shi. To haka duniya take, haka duniya take. Duk abin da za ka samu na duniya, wannan shine siffar da ainihin wato take da shi. Shi yasa a duk lokacin da za ka yi rayuwa, ka haƙurar da kanka kan mu'amala da waɗanda suke mu'amala da addinin Allah, ka zauna tare da su, ka nemi shawararsu, ka yi mu'amala da su.
Za su ɗaura ka akan hanyar da ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'adu aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Suratul Kahf. Allah ya ce wasbir nafsaka, ka haƙurantar da kanka, ya Nabi Allah, ya Rasulallah, ya annabin Allah. Wani ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mu ake tunatar da mu akan wannan. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum, tare da waɗanda ya abuduna rabbahum, suke bautata wa ubangijinsu, bil ghadati, da safiya, wal ashiyi, da maraice, yuriduna wajhahu, kai suna yi ne don neman yardan Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wala ta'adu aynaka anhum, kar ka yadda ka ɗauke kanka anhum, ainihin wato daga gare su, kar ka yadda ainihin wato kai haka, in ji wa? In ji Allah subhanahu wataala. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya, kana son kwalliyar duniya, to kar ka yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun bai sa kansa ma zuwa ga wannan kwalliyar duniya ba. Duk kana karanta tarihinsa za ga inda ya gudanar da ainihin wato al'amuransa. Allah ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu, kar kai biyayya ga wanda ainihin wato aghfalna qalbahu, muka ainihin wato rabkanar da ainihin wato zuciyarsa, an zikirina, daga ambatonmu, daga bin Alkur'ani, daga tsayuwa akan hanya madaidaiciya, wattaba hawahu, ya bi son zuciyarsa, ya kama son zuciya, ya kama bin abin da ya ga dama. Allah ya ce wa kana amruhu furtan, sai al'amarin sa ya zama al'amarin wanda ya wuce gona da iri, ya tsallake iyakokin Allah, ya ita aikata abin da ya ga dama, wanda wannan kuma zai jawo masa matsala a rayuwarsa, ba zai samu rayuwa irin wanda ya kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la tujzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jadin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Suratul Luqman. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku samu takawa game da ainihin wato Ubangijinku, wakhshaw yawman, sannan ku ji tsoron wata yini. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku ji tsoron wata yini, la yajzi walidun an waladihi, wanda uba ba zai iya taimaka wa ɗansa ba a wannan rana. Don haka kan rayuwar duniyan nan, ƙoƙarin abin da zaka tara wa 'ya'yan ko abin da yaran za su baka, a manta da abin da yake shine na alkhairi na rayuwa mai albarka. To a tuna wancan rana da uba ba zai iya ainihin wato taimaka wa ɗansa ba, wala mauludun huwa jadin an walidihi, sannan ɗa ba zai iya sakanta wa mahaifinsa ba a wannan rana, ma'ana ranar tashin alkiyama kenan, ba wanda zai iya ma wani wani abu shay'an. Inna wa'adallahi haqqun, kuma ku sani lallai fa alkawarin Allah gaskiya ne, alkawarin Allah gaskiya ne na tashin alkiyama, wannan ainihin wato gaskiya ne. Don haka fala ta gurrannakumul hayatu dunya, kar ku kuskura rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku kuskura tarkace na duniya ya ruɗe ku, kar ku kuskura abin da yake na dukiya da taruwa a cikin duniya, kar ku kuskura wannan abu ainihin wato ya ruɗe ku. Wala ya gurrannakum billahi al-gharur, sannan kar ku yadda ainihin wato mai ruɗi ainihin wato ya ruɗe ku, kar ku yadda mai ruɗi ya ruɗe ku, shedan ya raba ku da Allah, ya ɗaura ku akan abin da ba zai ainihin wato zama alkhairi a gare ku ba. Don haka wala tankhadi bi shahawatiha wa maladhatiha fama inda Allah khairun wa abqa, kar ka ainihin wato shagala da ababen ainihin wato duniya na sha'awa sha'awe ainihin wato da na jin daɗi, abin da ke wajen Allah shi yafi alkhairi kuma shi yafi wanzuwa. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah faman yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku waɗanda ainihin wato kuke da imani, la tulhikum amwalukum, kar ku yadda dukiyoyinku ya shagaltar da ku, kar ku yadda abin da kuka tara na dukiya ya mantar da ku, kar ku yadda dukiya da kuka tara ainihin wato tari-tari, kar ku yadda ya shagaltar da ku, wala auladukum, kar ku yadda ‘'ya'yanku ma da kuke ƙaunansu, kuke son su, kuke jin daɗin kun gansu, kar ku yadda su ma su shagaltar da ku an zikirillah, daga ambaton Allah subhanahu wataala. Kar su shagaltar da ku daga yin sallah, kar su shagaltar da ku daga karatun Alkur'ani, Kar su shagaltar da ku daga sauraron nasiha, kar su shagaltar da ku daga duk abin da zai zama mai amfani ne a gare ku. Waɗannan abubuwa kar ku yadda ainihin wato su shagaltar da ku. Waman yaf'al dhalika, duk kuwa wanda ya aikata haka, ya yadda waɗannan abubuwa na dukiya da 'ya'ya suka shagaltar da shi, suka raba shi da Allah, Allah ce fa ula'ika humul khasiruna. To waɗannan in kana neman masu hasara, waɗannan su suka yi hasara. In kana neman masu hasara, to waɗannan su ne waɗanda ainihin wato suka yi hasara, suka rabu da hanyar Allah, suka rabu da tafarkin Allah, suka kama ainihin wato a shirmansu. Kuma Allah ya mana bayanin abin da ainihin wato ya tanadawa ainihin wato ma'abota imani, wanda za su more shi a duniyarsu, samu rayuwa mai albarka kafin su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana cewa game da wasu mutane da ya ba da labarinsu a cikin Suratul Juma'a, yake cewa: "Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara, wallahu khairur raziqin." Allah subhanahu wataala ce: "Wa idza ra'aw tijaratan", ma'ana wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga ainihin wato wani kasuwanci, suka ga 'yan kasuwa sun zo da abun ainihin wato sayarwansu, aw lahwun, ko kuma suka ga wata ainihin aw lahwan, ko kuma zuwa ga ainihin wato wata wargi, in faddu ilaiha, wanda suka ciratu suka tafi ainihin wato zuwa gare ta, wa tarakuka qa'ima, suka bar katse. Malamai suna bayanin cewa wannan ya faru ne ainihin wato lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sallan Juma'a. Yana sallar Juma'a lokacin ba a hana ba. Su kuma sun ga 'yan kasuwa sun kawo kaya, da haka suka fita daga masallaci, suka bar manzo Allah yana tsaye yana huɗuba da wasu, suka tafi zuwa ga wannan kasuwanci. Sai Allah subhanahu wataala yake ba da magana a kansu: wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga ainihin wato wani kasuwanci, aw lahwan, ko wani wargi, tunda can kasuwan zuwa suna bubbuga abu saboda a san kaya ya iso, in faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, suka barka a nan a tsaye kana ta huɗuba, to kul, ka gaya musu cewa ma indallahi khairun min lahwi wa min tijara. Ka gaya musu cewa abin da Allah subhanahu wataala ya tanada a wajensa na gidan aljanna da yarda da jin daɗi, khairun min lahwi, yafi wannan wargi da kuka tafi ainihin wato zuwa gare shi, wa min tijara, ya mafi wannan kasuwanci da kuka tafi zuwa gare shi. Sannan ku samu ku sani cewa wallahu, lalle Allah subhanahu wataala, khairur raziqina, shine mafi alkhairin masu azartawa. Balma wa zai iya azartawa kamar yadda Allah subhanahu wataala yake azartawa? Wa zai iya bayarwa a dinga roƙonsa a bisa yadda ake roƙon Allah ya bayar? Wa zai iya wannan a cikin halittu ainihin wato gaba ɗaya? Ba wanda zai iya, ba wanda zai iya. To abin da ya kamata a tsaya a bi dokokin Allah, a samu yardarsa a nan duniya, a samu yardarsa ran da za a koma zuwa gare shi. Imamu Sheikh Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, mai littafin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, yana bayani game da wannan aya, ya ce: "Hadha haddun min Allah ta'ala ala zuhdi fi dunya." Yace wannan kwadaitarwa ne mai kwadaitarwa ne tsantsa daga Allah subhanahu wa ta'ala akan tsantseni da wannan duniya, akan az-zuhdu fi dunya, tsantseni da gudun ainihin wato wannan duniya, wa adamil iktirari biha, da kuma rashin ruɗuwa da ita. Yace wannan dalili ne a wannan aya, wannan kwadaitarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, nausarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, daina ruɗuwa da ita, wa alar ragabati fil akhirah, sannan kuma take ayan tana kwadaitarwa zuwa ga kwaɗayin ainihin wato gidan lahira, wa ja'alaha maqsudul abd wa matlubihi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shine maksudin bawa, shine kuma abin da bawa yake nema. To duk wanda yake neman lahira kuwa a al'amuransa, to yana ƙoƙari rayuwarsa ta duniya ta zama rayuwa mai albarka akan hanyar bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, akan hanyar bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen bin abin da suka yi umarni da hannuwa daga abin da ainihin wato aka hana. Sannan wa yukhbiruhum anna jami'a ma utiyahu al-abd min adh-dhahabi wal fidda. Sannan kuma Allah yana ba da labarin cewa duk abin da aka ba wa bawa min adh-dhahab, na ainihin wato zinare, wal fidda, da ainihin wato azurfa, wal hayawanat, da dabbobi, wal amti'ati, da kayayyaki ainihin wato na jin daɗi, wan nisa, da mata, Wal banina, da 'ya'ya, wal ma'aqil, da abinci, wal masharib, da ababen sha, wal ladhat, da ababen jin daɗi, kulluha, dukkan wannan, mata'ul hayati duniya wa zinatuha, tarkace ne ainihin wato na duniya da kuma ainihin wato mata'ul hayati duniya, tarkace ne na rayuwar duniya, wa zinatuha, da kuma ainihin wato kwalliya na rayuwar duniya. Ay yatamatta'u bihi waqtan qasiran, wanda mutum zai dan ji daɗi da ita waqtan qasiran, lokaci wanda yake ainihin wato takaitacce, wanda a ƙarshe mahshuwan bil munaghasat, muzawwijan bil ma'ana bil ghasasi, wa yatadayyanu bihi zamanan yasiran lil faqr wal riya, thumma yazulu dhalika sari'an wa yanqadi jami'an, wa lam yastafid sahibuhu minhu illa al hasara wan nadam wal khayba wal hirman. Ba abin da zai samu sai dai wannan. A ƙarshe zai zama babu abin da ya ribata, wannan abin zai gushe, zai rabu da shi, sai zama babu wani abin da ainihin wato ya samu, sai ainihin wato lalacewa, sai ainihin wato ɗaiɗaicewa, sai fadawa cikin abin da la yusmin wala yughni min ju. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya mana gafara a kan shi. Insha Allah ta'ala majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.